Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Bawan Allah, ashe kai babban mutum ne, mai kima, mai daraja. Amma duk zaman da muka yi da kai, baka kyamace mu ba, baka hantare mu ba, kuma baka nuna wani abu na mu ba mu kai ba. Abincin da muke ci shi muke kawo ma kai ma ka ci, ba tare da ka nuna a'a ba. Allah ya ma albarka.
Ta ya za a yi, Malam Musa, in tsangwami mutanen da suka ceci rayuwata? Ta ya za a yi in tsangwame ku bayan kun taimake ni a daidai lokacin da na fi buƙatar taimako? Ai dukkan yabo kun cancance shi daga wajena.
To ai idan da wani ne, idan ya farka ya dawo hayyacinsa ya ga irin halin da muke ciki na talauci da kuma na rashin abin hannu, kai dai Allah ya yi cewa kai mutumin kirki ne, kuma Allah ya saka ma da alheri.
Ranka daɗe. Duba da yanayin yamma ta yi, ta kawo kai sosai. Na ganin ya kamata mu tashi yanzu mu wuce saboda mu samu mu je gida da wuri.
A'a, a'a. Yamma yanzu ta yi, kuma hanyar garin nan ba kyau ne da ita ba. Ku bari Allah ya kai mu gobe da sassafe, sai ku tashi ku yi sammako ku tafi. Eh.
Malam Musa, ba mu ƙi taka ba. Amma dai yau dai halin da muke ciki, yadda muka yi tozali da yallaɓai. Gaskiya yau komin dare in Allah da yallaɓai a gida muke so ya kwana.
Allahu Akbar.
A accountant.
Ranka daɗe.
Ba za a yi haka ba. Tunda dai ya ce mu bari sai gobe. A bari sai goben, da yau da gobe a wurin Allah duka ɗaya ne.
To Allah ya taimake ka.
Amma ranka daɗe, ya kamata in son samu ne mu wuce ɗin. Saboda in ma muka wuce a yanzu, in ma mun je gida, ba fa gida za mu tafi ba. Son samu ne kai tsaye mu wuce da kai zuwa asibiti ne domin a ƙara duba lafiyarka.
Manaja.
Ranka daɗe.
Ku yi haƙuri, da yau da goben duka ɗaya ne. Eh, ina Malam Musa?
Na'am, ina jin ka.
Da Allah ina so a kai ni gurin mai gari, akwai abin da nake so mu tattauna.
Eh, to mu dai ba mu da mai gari, amma muna da mai unguwa.
To ba damuwa, a kai ni gurin mai unguwa.
To ko yanzu ne sai in ce ma bismillah zo mu je.
Eh, akwai magana da nake so mu tattauna da shi.
Yalla ba za ka iya tashi ko?
To.
A zan iya, zan iya insha Allah.
Bismillah.
Bismillah Rahman.
Ku yi a hankali fa. Yawwa.
Ba matsala, Ba matsala.
Mara hankali. Sai a hankali, komai sai a hankali ake bi. Eh.
Gida na iko ne, gidan mutunci ne, da ba amana sai ba a samu mai halarci ba. Riko na gado wannan.
Ɗan saurayi, sannun ku da aiki.
Yawwa, sani malam.
In mai gidan yana ciki?
Yana ciki.
To da Allah ka shiga ki kira mana shi, wajen shi muka zo.
Ya san na zuwan ku?
A'a, bai sani ba.
Ku ya ku kira shi a waya ku ce masa kun zo.
A'a. Gaskiya wannan ba kiran waya bace. Ka daure wani a cikin ku shiga ya kira mana shi mu gaya mishi abin da ya kawo wurin shi.
To bara in kira shi.
To shikenan, godiya ne.
Kai. Kai. Wani irin shashanci ne ina kallon ball a cikin club ɗina ku dinga murna? Ba ku san ina zaune a gurin ba ne?
Wai Alhaji kai ma.
Kada a ƙara daga yau.
Ni gaskiya ne ma kara wallahi. Inda kake nima nan nake. Yawwa.
To kai me ka sani? Sha sha sha, kai ka san kallon bal ne? Kana da team ne? Ka san me ake yi a nan?
Ka gani ba, ni fa ba damu da take ba. Yau fa ice ya ni ma na daina abin da duk yake shi nake yi.
Allah ya mana shi.
An kiyaye shirin ba za a yi ba.
Ya dai?
Salamu alaikum mai gida, kai baki.
Su waye baki?
Wani malami ne da wasu matasa tare da sun riƙe littattafai a hannunsu.
Malami kuma? To me ya kawo shi? Me ke tafa da shi? Me ya zo yi? Za ka ma irin masu neman taimakon nan ne na wahala.
Ƙwarai kuwa.
Alhajin Allah. Shi yasa muka ce ka ɗauke mu aiki. Mu saita ma ƙofar nan. Ko da na sati ɗaya ne wallahi ko kuda ba zai shigo ba.
A yanin su gaskiya ba su kama da masu neman taimako ba.
Kai, kana ji na? Ka je ka gaya masa. Idan wani abu ya zo nema nan, ya bar gurin kafin na fito. Idan na fito sai na illata shi. Ka je ka gaya masa mana.
To mai gida an gama.
Alhajin Allah. Ya kamata ka ba mu gidan nan ko na sati ɗaya ne. Mu saita maka ita ta hau kan layi. Duk mutumin da yake kawo maka matsala mu kaɗe maka shi. Ka zauna a gidanka, ka zauna ka yi bacci lafiya cikin kwanciyar hankali, babu wata tangarɗa, hanya ɗoɗar.
Ai hakan za a yi. Tabbas hakan za a yi. Saboda mutanen nan kamar ba su da hankali, ba su san abin da suke ba. Dole zan place naku a nan gurin.
Kana gani
Duk mahalukin da ya zo, wallahi tallahi ku tattaka shi. Na samu ƙarancin masu zuwa neman taimako. Na tsani wannan neman taimakon.
an samu alheri.
Ka ji harka arziki.
Eh, ani na nan ni.
To.
Masha Allah, masha Allah. Barka da fitowa.
Yau barka.
Ina fatan dai ka gane ni.
Gaskiya ban gane ka ban san ka ba malam.
To eh, to ka faɗa ka lokacin kana yaro so ne nake zuwa wajen Alhaji Baita kana ƙarami kafin a kai ka waje. Wannan ai gida ne kamar wuri na ne a gurin.
Wannan duka dogon tarihi ne, yanzu me ke tafe da ku?
To ni nake rabon gado a wannan unguwa in har an yi mutuwa. Gashi ɗan uwanka ya rasu kwana 7 ba a neme ni ba, shine na zo da kaina.
Ban gane rabon gado ba. Da aka ce muku ɗan uwana ya rasu, sai aka ce yana da wasu magada bayan ni.
To ko bai da wani ba sai kai kaɗai, ai kamata ya a zauna a tantance me ya bari, wa ke bin shi bashi, wa yake bi. Ai shari'a ne, kuma ga littattafai sai a faɗa maka abin da Allah ya ce.
Malam, kana ji na? Ɗan uwana ba wanda yake bin sa bashi. Asali ma shi ne yake bin mutane bashi. Ka fuskance ni? Yadda na ce ma ɗan uwana ni ne a haƙƙin sirrinsa, babu wanda ya san sirrinsa fiye da ni. Babu wanda yake bin sa bashi.
Yaro, wa'annan abokan aiki ne ka gansu. Ko yanzu idan ka shirya sai mu zauna a faɗa maka abin da Allah ya ce akan gado.
Malam, idan zancen rabon gado ne kawo ku, ku kama hanya ku tafi. Duk duniyan nan Adamu ba shi da kowa. Duk abin da Adamu ya bari, ba wani wanda ya isa ya gaje shi, ni kaɗai ne zan gaje shi. Kayan Adamu nawa ne.
Understand?
To ainihin Alhaji Kabir, kafin rabon gado ana so a yi bincike domin a tabbatar da mamaci ko ana bin sa bashi ko akwai wata wasiya da ya bari.
Ba wata wasiya da ya bari. Babu wata wasiya da ya bari. Idan kuma ya bar wasiya, ba wanda yake position ɗin da zai sani fiye da ni.
To ainihin mamaci bai bar wata wasiya domin a gina mai masallaci ba ko kuma wata makaranta ko a bohol saboda sadakar jariya domin ladan ya kai kabari gare shi?
Gaskiya ne.
Bai bar wasiya ba. Kuma bai ce a ɗauki dukiyarsa a ba kowa ba. Duk wanda ya ce Adamu ya ce a gina wani abu ko a ba wani dukiyarsa, to wallahi ƙarya yake.
To sai bincike fa na gaba. Shin gano mamacin nan an tabbatar cewa ba wanda suke so su ci gadon ne suka kashe shi ba? In har aka gane haka fa, to a musulunci fa wanda ya kashe shi fa bai da gadon sa fa. Asha, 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 subhanallah, subhanallah. To ka bi duniya sanu, ita duniya wanda ma bai zo ba tana jiran shi, bare kai da kake cikin ta.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Allah ya Allah ya subhanallah, subhanallah.
To, ranka ya daɗe, mun zo ne ni da mutane na domin mu jaddada godiya a gare ku da irin karamcin da kuka yi. Hakika na ji daɗi kuma na gode muku, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To, zaman da muka yi mu ba mu san kai waye ba, da bisa alamu kai babban mutum ne, waye kai?
To ranka ya daɗe, sanin ko ni wane ne ina ganin ba shine mafi muhimmanci ba. Ina ganin mu tattauna abin da ya kawo ni, Allah shi taimake ka.
Wane ne? Ai matsayina bai kai a min wannan kirarin ba. Kai ya cancanta a yi wa wannan kirarin.
Ranka ya daɗe, wato da ɗaukaka da samu da rashi duka na Allah ne.
Gaskiya ne.
Sai nake ganin kamata yayi ka ƙara gode wa Allah da matsayin da kake a yanzu.
Allah shine abun godiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To a zaman da na yi a garin nan na ɗan zazzaga, sai na lura da cewar kuna fama da matsalar ruwan sha.
Ƙwarai kuwa.
To a bisa wannan dalili insha Allah zan aiko mutane na, za a zo cikin wannan gari mai albarka, za a gina muku famfuna da kuma bohol bohol insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannan abu na biyu shi ma na lura da cewar a zagayen duk da ne a cikin garin nan na ga kamar ba ku da makaranta.
Ƙwarai kuwa. Ai makarantar da muke da ita tun lokacin Sardauna da aka gina mana yanzu ta rushe. Yaran mu ba sa zuwa makaranta. Yanzu yaran ba sa zuwa makaranta. Mun yi bibiya, mun kai ƙorafi, mun kai ƙorafi duk inda za mu kai ƙorafi, amma an ƙi zuwa a gina.
To, a bisa wannan dalili insha Allahu ita ma in Allah yadda zan aiko da mutane na za a zo cikin wannan gari a gina muku makaranta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannan idan ma wakilan gwamnati bayan an gina makarantar ba su turo da malamai kuma su ɗauki nauyinsu ba, su riƙa koyar da yara da duk wanda yake buƙatar ilimi, ni in Allah yadda zan ɗauki ɗawainiyar wa'yan malaman da za su zo su riƙa koyarwa kyauta ba tare da ko sisin ku ba.
Allahu Akbar.
Masha Allah.
Allah ya saka rai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah.
In iyayenka suna raye Allah raba ka da su lafiya. In kuma sun rasu Allah ya gafarta musu. Allah ya ƙara arziki. Barkar Qur'ani.
Amin. Amin. To kai kuwa bawan Allah, mun ji duka irin alƙawarurrukan da kai mana. Kuma mun gode, mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Amma 'yan siyasa sun saba shigowa cikin wannan ƙauyukan namu su zo su yi mana alƙawarurruka amma ba sa cika mana. Saboda haka muna so mu ji gwamna kake nema kai ko sanato ko kuma ɗan majalisa.
To, bawan Allah, ni ba na siyasa gaskiya. Kuma Bugu da ƙari, ni ba a wannan yankin naku nake ba, tunda ni mutumin Kano ne.
To Allah.
Eh. To kaga tunda gari ɗaya ma bai haɗa mu ba, ko in ce jiha ɗaya ma bata haɗa mu ba, kaga harkokina duk da nake yi a can kasuwanci ne ni.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Kuma har yanzu ba a kawo gaba da na ji ina son in shiga siyasa ko wani abu makamancin haka ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Ƙarin daɗin daɗawa akan abin da ya faɗa. Mai gida yana son ya ga ya taimaki al'ummar musulmi a ko'ina faɗin duniya nan. Na farko, ya gina wurare kala daban-daban, makarantu, ya yi burtsatse kala daban-daban, ya taimaki al'umma kala daban-daban waɗanda ba za su karantu ba.
Gaskiya ne.
Ba zai ma iya faɗan adadin wuraren da ya taimako wannan shi bai sani ba.
Gaskiya ne.
Sai mu da muke tare da shi mu ne muke nuna jadawalin abubuwan da aka muke rubutawa.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya ba su ba.
To masha Allah.
Saboda shi kaifi ɗaya ne, in ya faɗa kawai ya tabbata ne.
To alhamdulillah.
Wannan tabbatar muku wannan duk abin da ya faɗa zai tabbata.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a duk kun ji dai abu kun dai.
Farin Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi kaji. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin Allah.
Allah ya tabbatar da
Don haka yanzu ina ganin ma ranka ya daɗe. Abin da ya kamata ma yanzu tunda gobe sammako za mu yi ko?
Eh, haka ne, ranka ya daɗe.
To har yanzu muna da sauran lokaci.
Gaskiya ne.
Abin da za a yi, ranka ya daɗe, ina ganin yanzu za mu iya tafiya da ku mu je a nuna mun gurin da kuke so a yi muku makaranta a gurin da kuma inda za a gina muku famfuna da bohol bohol ɗin.
Alhamdulillah. To da aka mu da yalla mai.
Allah ya saka da alkhairi.
Lafiya Allah.
Allah ya saka.
Abin akwai wahala aikin hali a ce zane. Mai fahimta du ba zai bi jidali ba. Mai riƙon gaba ba za ya ɗauki riba ba. Ko yana karɓa bai raɓu mai fahimta
Ya ladin Allah. Ai tuna na kai shi wata unguwa na watsar da shi na zubar da shi dan ma ya ci darajar iyayenmu sun koya mana ganin martabar furfura. Wannan abun ne ma tuni ya sa na ɗaga mai kafa, amma da tun nan na cici bakinsa jini ya yi malala a gefen bakinsa.
Shi bai san yana da furfurar ba ya shigo har cikin gida ya ci min mutunci. Irin wa'annan mutanen su ne suke sa ake tsanan mutum ba gaira ba dalili. Ba ku ji abin da yake faɗi ba da kunnanku, ba ku ji abin da ya gayan ba da kunnanku.
Alhajin Allah, wallahi duk mun ji tuntuni na jiya mu ɗin mu aka gaya mana kunnuwan mu duk suka ɗauka Allah.
To billahi azim, ka ji na rantsi da Allah daga yau idan ya ƙara shigowa cikin gida ya yi min wannan ba sawa zan ba, da kaina zan kwaɓi in dake shi wallahi tallahi. Da kaina zan dake shi wallahi tallahi.
Fita Alhaji. Alhaji fita, Allah fita wannan bakin na ragon mu ne mu da kanmu ne mu za mu ragargaje ma shi Allah, ai ba aikin ka ba ne. Fita wannan bakin na ragon Allah, mu ne za mu yi aikin Allah.
Maganin ɗan iska sai ɗan iska. Ina ganin cewa daga yau ba za ku bar gidan nan ba sai kun ƙara kamar kwana 3. Duk wanda ya shigo umarni na ne ku yi ƙasa-ƙasa da shi yadda ba ɗan iskan da zai ƙara dawowa.
Akwai wahala aikin hali a ce zane.
Mu da ma haka muke jira. Jabir, ka samo mana kanta an yi so za ta
Mai fahimta du zai bi
Kai daidai ba dai.
dan ɗauke mana kewa.
jidali ba.
Ko me kuka yi,
Eh,
Mai riƙon gaba ba za ya ɗauki
ko me kuka yi daidai ne ni na ba da umarni.
a to ba an gama.
riba ba.
Kowaye ya shigo ku yi ƙasa-ƙasan da shi
Ko yana karɓa
An gama wallahi.
yadda ba wanda zai ƙara dawowa.
bai raɓu mai fahimta
An gama wallahi. An gama wallahi. An gama wallahi. Ka jira na ko? Ka jira mu. Ka jira mu ko?
Za mu ci abinci a gidan nan. Allah. Wallahi bari za mu ci abinci. Kaza. Ko shinkafa baya a gidan nan sai kaza. Sai naman talatalo.
Kuma haka kullum kamar bushiya ba ƙarewa kake saboda zuciyarka ba ta da kyau.
Eh, amma na tashi kumbura ai sai na fika.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da na shiga
Kararas, karas. Rake raka yaro ba karan banza ba, rake raka yaro hakaran banzansa. Karas, kararas, malam ga ɗata. Allahu akbar. Karas, kararas. Rake raka yaro hakaran bancinsa. Rake raka yaro ba karan banza ba. Karas, kararas, karas, malam ga ɗata. Allahu akbar. Karas.
Bala!
Danjuma.
Ina ka shige, ina ta faman neman ka, ni ne can, ni ne can, ina ta neman ka.
Ka ki samuwa sai ka ce kuɗi.
Dan Juma.
Na?
Kwana biyu ni ina gidan mai aina na makale a can.
Me kake yi a can?
Ga zahiri nan kana gani ni ne rake, karas, ɗata, mangoro ya zo in yi in kwakwa ne ma, amma duk abin da samu dai kayan marmari su nake ne.
Bayan kwakwar da kake ci, har wata kwakwa kake ɗaukowa?
Abin da bana yi ne. To a neman halal akwai cin kwakwa ne?
To kwantar da hankalinka. Insha Allah daga yau ko sai da yalo ko ɗata ko rake ko kwakwa, in Allah ya yarda ya zo ƙarshe, mai gida yana nan raye bai mutu ba.
Dan Juma.
Kai murna eh.
Mai gidan na rayu mutu ba?
Eh.
Dan Juma. Dan Allah in tambaye ka Dan Juma. Wai daga rabon mu da kai har ka fara shaye-shaye ka je ka haɗa kai da ƴan ƙwaya sun fara ba kana afawa kanka ya juya.
A ba ruwa ni ba na shan komai, ban ma taɓa shan wani abu ba.
To yanzu Dan Juma in ba shaye-shaye ba ni za ka zo kalla ka ce min wai mai gida na raye?
Mai gida bai mutu ba, ya kira ni a waya, mun yi waya da shi. Sai in nuna maka ma lambar da ya kira ni ka gani.
Kai Dan Juma. Ni wallahi ka fara ban tsoro. Dan Juma, idan fa kwakwalwarka ta buga, ni ƙwaƙwalwa ta bata buga ba kaji? Abin da nake so da kai, da Allah Dan Juma. Kaga dai nan ana gana da mutunci. Dan Allah duk inda ka gani kar ka ƙara nuna ka sani.
Mambala.
A'a Dan Juma.
Alheri na zo maka da shi, mai gida ya zo, ka zo mu je ka ga zahiri.
Dan Juma, na fasa mana tsuwa a nan Dan Juma, kaka zo ka hargitsa ni. Wancan maganar na manta, kullum mu gidan addu'a nake masa saboda alkhairin sa ne min. Amma a nan na samu natsuwa inda harka ta ka da Eh Dan Juma, haba Dan Juma.
Ka da Allah to mu tafi bar wannan.
Da Allah ka ƙyale ni, da Allah je ka.
Mambala.
Da Allah je ka Dan Juma, yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri, ɗauki maka dan taba ka ce.
Lafiya ta lau fa.
Da Allah yi haƙuri. Yi haƙuri. Wallahi ka fara ban tsoro Dan Juma. Da Allah yi haƙuri. Yi haƙuri Dan Juma, je ka. Da Allah duk inda ka gani da Allah ko a ina ne da Allah kar ka nuna ka sani. Da Allah yi haƙuri kaji. Je ka. Eh yi haƙuri. Yi haƙuri Dan Juma. Dan taɓa ɗatan.
A'a.
A wallahi.
A'a. A'a.
Kai jama'a. Allah tsare, Allah baka lafiya. Allah baka lafiya. Shi sa dan adam, ashe da mun rufin asirinsa gatan bawan Allah nan, Allah ne gatansa, Alhaji ne gatansa. Yanzu haka daga mutuwan Alhaji ya fara shaye-shaye kan ma ƙwaƙwalwa ta buga. To Allah baka lafiya Dan Juma. Rake raka yaro ba karan banza ba. Ah, karas, kararas, Alhaji kadata. Bismillah mana.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne mai gida.
Yawwa.
Sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
Eh. Eh,
Yanzu
Yawwa, bismillah. Yalla bai, bismillah. Yawwa, nan duk wajen nan.
Na.
Yayi?
To, nan shine gurin da za a yi muku makaranta?
Eh, nan za a yi makarantar.
To, manaja kake ganin nan? Ya soke ko?
Har tsamiyar can. Har tsamiyar can.
Ok. To yanzu abin da za a yi, ina ganin ranka ya daɗe, mu je inda za a yi muku famfunan da Eh, nan ɗin mun gani.
To. Ai sai mu karasa. Nan din ma ai ba zai wuya.
Eh, na gani yayi, to ba damuwa.
Nan din za mu
Insha
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune.
Ban san irin kalaman da zan yi amfani da su ba wajen nuna matuƙa da kuma tsantsar godiyata ba a gare ka. Haƙiƙa kun taimake ni matuƙa kuma ba zan taɓa manta da ku ba.
Bawan Allah, ai abin da kai mana ko kusa ko alama ba zai taɓa kaiwa da abin da muka yi maka ba.
Insha Allah nan ba da jimawa ba zan saka za a aiko maka da saƙo na musamman.
Ai abin da aka yi mun ma na gode, domin ba a taɓa bani kyautar da ta kai kyautar da kai mun ba. Wannan kyauta da ka bani ko ba wanda ya taɓa min irinta.
Ai Malam Musa, wannan so mun taɓa ce ma. Insha Allah zan yi aiki na musamman da gwaggwaɓar kyauta.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Ranka daɗe. Na ba da lokaci ya kamata mu tafi.
Au, akwai wani abu da na manta.
Na'am.
Akwai hayaki da zan kawo wanda zaka je ka ci gaba da shi.
Okay.
Eh, saboda lafiyarka.
Ranka daɗe. Mun gode da irin gudunmuwar da ka ba mu, Allah ya saka da alheri. Amma hayaƙin nan Allah bar shi haka, ya sha hayaƙin nan, ya sha, ya sha, ya
Kana ji, ba za ka ji dalili ai. Saboda ya daɗe a cikin ruwa, kuma akwai ruwa da ya daɗe a ciki yana da buƙatar ya yi hayaƙi kamar nan na wata ɗaya yana yin hayaƙi, domin malele ɗan sarkin ruwa shine ya kama shi. Idan aka yi maganin nan ko za a samu sauƙi.
Ba damuwa. In dai hayaki ne zan yi aiki na musamman, insha Allah za a zo a karɓar mu.
To shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kiyaye hanya.
Eh, in Allah yadda, amin. Amin. A manaja, ina zuwa. Ina zuwa. Kallon mu. Ga wannan. Ka rinƙa tuna da ni, kaji?
Iyalina wani ɗan kirari ne ga mai mutunta iyali da wanda bai mutunta ba. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da farfaro. Idan so sai ka gangaro, tafiya ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya
Waye wannan yake wa mutane hon? Ba ku ji ana hon ba ne ba?
horo ya barkono, in babu ku ba
Ai gani ne ga masu gadin ƙofa can. Mu ba kai muke jira ba ne? Ai in mutum ya zo nan shine yake aikin mu, ai can aikin wayancan yaran ne.
Kai, ku buɗe gate ɗin mu nan. Kai, kai, rufe ƙofar nan, rufe, rufe, kar ku bar shi shigo min gida. Kar ku bar shi ya shigo mana gida.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki, aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in taƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.